أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da darasinmu na tarihin Sayyidina Ali. Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali wato yana daga cikin Khulafa'ur Rashidin. Sayyidina Ali yana daga cikin Ahlu Baiti. Sayyidina Ali yana daga cikin wato kalifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato na ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalifancinsa shekara 40 ne. A bayan shekara 40 thumma yakuna mulkan, wato sai ya dawo wato mulki. To mun kwana inda Sayyidina Ali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga Makka, ya fita lokacin Nana Khadija ta rasu, kuma ba matarsa, wato matarsa ita ce Nana Sauda. Nana Sauda ita kuma dottijiya ne. Annabi sallam ya aure ta saboda ita dottijiya, kaga ita ne za ta kula masa da yara. Akwai Ummul Kulsum, akwai Ruqayya, akwai Nana Fadima. Nana Fadima ita ce yar auta da waɗannan dukka waɗannan sauran 'ya'yansa ɗin nan. An ce Nana Fadima ita ce yar auta, kuma duka in banda Abdullahi ɗan gidan Mariyatu Qibdiya, duka shauran 'ya'yan Annabi sallam duka wato Nana Khadija ne ta haife su. To lokacin da Annabi sallam zai fita a wannan gidan Nana Khadija, Nana Sauda wato ta tare. So Annabi sallam sai ya ce to ki ɗauki, na ji labarin Qurayshawa suna shirya mini waɗansu ƙulle-ƙulle, saboda haka za su cutar da ni. To amma ki ɗauki waɗannan ‘ya'ya ki fita da su. Idan kin fita da su, ki je gujin da za ki aminta. An ce ta ɗauka wato sai ta yi ainihin wato wajen danginta, amma duk dai a cikin Makka ɗin ne, ba da nesa ba. Saboda haka Nana Fadima kuma Sayyidina Ali ya ɗauke ta, wato ya kai ta wajen mahaifiyar, wato ta zauna wajen mahaifiyar Nana mahaifiyar Sayyidina Ali, kamar yadda na irga muku sunayensu a wancan darasi. To duka Fadima Fadima ne. Su mahaifiyar Sayyidina Ali sunanta Fadima ne, yar gidan Sayyidina Hamza Fadima ne, yar gidan Zubairu bin Awwam Fadima ne, sai kuma ga Fadiman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ga Umma Hani wannan wanda ta reni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To malamai suka ce wato wacce ta reni Annabi sallam, wancan ba Umma Hani ba, abinda nake so na faɗa, lallai Annabi sallam ya fita, fitansa da ya yi sai ya tafi wato gidan Sayyidina Abubakar. Amma kafin ya tafi shine kamar maganar da na faɗa muku, wato Ibnu Asakir wato ya ce Sayyidina Ali ya yi salatu wato sujudu shukuri na godiya da Annabi sallam ya sa ya zama zai taimake shi kamar yadda Annabi Musa ya taimaki Haruna ya taimaki Annabi Musa. Saboda haka sai yi wannan godiya na shukura, ya yi salati wato sujudu shukura ya yi wannan. Baya sujudu shukuri ya yi godiya, ya ci gaba da wannan kuka da ya yi saboda rabuwansa da Annabi sallam. Annabi sallam ya tashi tafiyarsa sai ya je gidan Sayyidina Abubakar. Ba abun hawa yake tafiya ba, kamar yadda na gaya muku cewa Sayyidina Ali ya kwanta akan wannan shimfiɗi, kuma ba ranan bane ya fara kwanciya a wajen shimfiɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Qurayshawa sun mai da shi wato target, suna so su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Annabi sallam sai ya tashi sai tafi gidan Sayyidina Abubakar. Daga gidan Sayyidina Abubakar daman duka sun shirya Sayyidina Abubakar duka lokacin sai suka kama hanya sai suka tafi. An ce sun tafi daga nan sai suka tafi gidan, suka tafi wato gidan Umma Hani. Umma Hani yana gidanta na kusa da wani kasuwa wanda ake kiran shi wato Umma Hani din, wato ita ce 'yar gidan Abdul Muɗallabi. Yar gidan Abdul Muɗallabi, kaga yar uwan Annabi sallam ne. Wato sai ta tafi, ya tafi wani kasuwa, wato gidanta yana kusa da wani kasuwa ana kiran shi Manaral Makhazum, Manaral Mahazura. Wato Mahazura din wani kasuwa ne ana kiran shi, wato kasuwan ana kiran shi Hazura. To Hazura ɗin nan wato yana kusa da gidan kasuwan, yana kusa da gidan Wato Umma Hani 'yar Abdul Muɗallabi, kamar yadda muka ji. To har yanzu wannan kasuwan a yanzu, da haka sunan kasuwan yake, amma yanzu kasuwan, in ji malaman tarihi, sun ce ya shiga cikin masallaci wato na harami, wato shine masallacin ɗakin Ka'aba ya shiga a cikin. In kana so ka gane sunan wannan kasuwa ɗin, a cikin wato manar, wato wannan husumiya da aka yi na ɗakin Ka'aba, na gefen ɗakin Ka'aba nan, husumiyan nan, to in ka duba zaka, in ka tambaya zaka je akwai sunan husumiyan da ake kiran shi Manaral Mahazura. To Manaral Mahazura ɗin kasuwan ne ya shiga wajen, shine sai aka saka masa suna asalin tarihin wato wannan manar ɗin kenan. Shi yasa aka ce mishi Mahazura ɗin, saboda ya hazura, wato ya shiga cikin wannan kasuwa da aka ce Annabi sallam yana kusa da gidan Ummahani 'yar gidan Abdulmuttallabi. To daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam suka je suka wuce daga wannan wuri, sai suka wuce tsakanin kuma wannan kasuwa ɗin, wato Manaral Hazura ɗin. A yanzu haka suke kiran sunan wurin saboda ya shiga cikin masallaci, amma da sunan wurin ana kiran shi Hazura, Hazuran, Hazura, wato sunan kasuwan kenan. To yanzu shine aka mishi lakabi da Manaral Hazura. To kilomita bai wuce kilomita wato 4 ba zuwa 5 tsakanin shi da ainihin cikin gari, tafiyar awa 3 ne, bai wuce ba. Daga nan Annabi sallam sai suka yi a arewa maso wato gabas gidan Umma Hanin, wato sai suka yi arewa maso gabar, suka dawo, wato suka zo wani dutse. Wannan dutse ana kiran shi dutsen wato Sauru, kogon Sauru. Dutse ne, dutsen ba tsawo yake da shi ba. A geography abinda suka yi magana sun ce dutsen baya wuce wato 748, wato abun nan nashi tsawon dutse din, wato mitan dutsen, mita a geography abinda suka ce 748 mitan dutsen. Annabi sallam sai suka shiga. To nan kuma malamai sun dan tattauna a wurin. Maganan da suka tattauna akwai Ibnu Asa, wato Ibnu Asir. Ibnu Asir ya ce haya ne suka yi, sun yi hayan wani abun hawa ne, raƙumi, irin abun hawa na wancan lokaci suka yi haya, sai suka ɗauke shi, shine sai ya kai su gujin wannan dutse ɗin. Sai suka ce nan mu za mu sauka. Sai mai abun hawa haya suka biya shi, sai ya tafi. Da ya tafi sai suka shiga cikin kogon Sauro ɗin. Magana na biyu suka ce a'a, raƙumin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gidan wajen Umma Hani 'yar gidan Abdulmuttallabi. Wannan tunda gidanta na bayan gari ne, yana bayan gari kusa da wannan kasuwa da muka yi bayani, to yana bayan gari. To raƙumin manzo Allah sallam yana wurin, shine aka hau wannan raƙumi. Wannan kuma maganan Ibnu Kasir ne. To amma maganan shi Ibnu Asir ya ce a haya ne aka yi abun hawa. To ko dai wanne ne, duka dai abun hawa ne suka zo, wato sai suka yi mishi ɓadda sawu, wato sai suka ce za su sauka a wurin in abun haya ne da suka yi ɓadda sawu. To ta yi kuma ku yi tambaya, to in nashi ne, kaga Umma Hanin ne aka sake dawo da wannan abun hawa gidanta, tunda daman gidanta na bayan gari. An ce to daga nan yar gidan Saidina Abubakar, ita Nana Asma'u, wato ita Nana Asma'u, wato sai suka ta dinga shirye-shiryen wato a guzurin abinci da za a yi, da Nana Asma'u da akwai Abdulrahman da kuma akwai Abdullahi cikin 'ya'yan Saidina Abubakar. To an ce Nana Asma'u ita take koro, wato za su je su ɗauki wannan guziri da ta yi ta shirya ɗin ta kai ma Annabi sallam cikin wannan kogon Sauro. To wannan guzirin wata rana tana kan shiryawa, domin Annabi sallam an ce ya zauna ya yi tsawon, ya fita ranar Litini 1 ga watan, wato 1 ga watan Rabiul, 1 ga watan Rabiul Awwal, ranar Litini ya fita. Kenan tafiyan ya fara shi ranar Juma'a, Asabar, Ladi, Litini ne sai ya fita daga cikin wannan kogo. Da suka je wannan kogon ranar suka je suka zauna, amma ran Litini ne ya fara tafiyan da zai tafi Madina, shine aka fara lissafi. To malamai suka ce Abu Jahil ma wata rana ya taba zuwa gidan Sayidina Abubakar. Da ya zo gidan Sayidina Abubakar, ya ce ya zo ya tambaye Nana Asma'u, Ya yi buga ƙofa, ta fito, ya ce daman har ta shirya ɗamara, ta saka wato da lullubi. Da ta ji ana sallama sai ta kunce ɗamaran kuma ta aje. Ta zama she is very intelligent, tana da fasaha, tana da basira. Kun ga Sayyidina Ali ma yadda yake intelligent, yake da basira. Saboda haka sai ya ce aina aboki, ina babanki? Ta ce ban sani ba. Shikenan an ce garin fushi sai ya wanka mata mari. Sai dan uwanta Abdurrahman zai nemi kaman zai taso, sai ta ce a'a, ƙyale shi. Don da ya wanka mata mari sai ya juya. Sai dan uwanta yana hoshi, dan Sayyidina Abubakar dan uwanta yana hoci, sai ta ce ƙyale shi, abin da na mishi ya fi wannan. Saboda haka komin duka ko ya mini abin da ya fi wannan, wato ba zai iya ɗebe kewarsa ba gami da abin da fushinsa, ba zai iya ɗauki fushinsa ba gami da abin da na mishi. Menene? Saboda manzo Allah sallallahu buƙata na ya tsira da mahaifina sun tsira, don haka ba zai iya samun su ba. To sai ta faɗi wannan magana. Saboda haka sai ɗan uwanta sai ya dakata. To a wancan ruwaya kenan. A wani ruwaya kuma aka ce to bayan haka nan sai ta je ta kora dabbobi. Kusa manzo Allah sallallahu yana shan nonon akuya, kuma yana shan nonon wato ƙananan dabbobi yana sha, kamar yadda tarihi ya nuna. Ai haɗuwansu da Abdullahi dan Mas'udu ma mun ji a tarihi. Abdullahi dan Mas'udu yana kiwon dabbobin wannan Ukbatu bin Abi Mu'aydin, yana kiwon dabbobin. Sai ya ce manzon Allah sallallahu ya ce ba ni nonon hantsan wannan akwai. Ya ce mai gida na mugun mutum ne, in na baka zai gane kuma zai dake ni. Dan haka sai manzon Allah ya ce nuna min wata dabban da bata da nono. Manzon Allah sai Abdullahi dan Mas'udu sai ya nuna masa wata dabban da bata da hantsa. Manzon Allah yana shafawa saboda miracle, saboda mu'jiza, sai nono ya fito. Manzon Allah ya tatsa suka sha, ya sha har ya rage ya ba ma shi mai kiwon ma. To shi Abdullahi dan Mas'udu da ya ga haka abun ya burge shi, sai ce manzon Allah koya mini yana dan yaro. Manzon Allah sai ya murmushi sai ya shiru. An ce daga nan ne sai ya nemi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ya bi manzon Allah, sai ya zama hadim manzon Allah, mai riƙe manzon Allah takalmi, mai riƙe manzon Allah sanda wake stick din shi, duk inda manzon Allah zai je zai je. Haka har waɗansu suna tsammanin kai Abdullahi dan Mas'udu ma yana kaman ahlul baiti ne. To yana da falala. Wannan briefly kaɗan takaitaccen bayanin shi Abdullahi dan Mas'udu kenan. To Annabi sallam daga nan sai suka tashi. To bayan wannan suna cikin wannan kogo, idan aka Nana Asma'u ta koro dabbobi suka zo suka tatsi nono suka sha, sai kuma wato sai a kori dabbobi. Shi Abdurrahman sai zo ya kori dabbobi, kuma sai zo su tabbatar da sawayen waɗannan. Kaga kafan manzo Allah ma ba za a gani da suka bi suka shiga ba, wannan ba za a shiga ba. To daga nan suna wannan ranar Litini, za mu ci gaba da kai tsaye tafiya ranar Litini ɗaya, wato 1 ga watan Rabiul Awwal. A ranar Litini manzon Allah sallallahu ya fara fita daga wato tafiyarsa kenan daga cikin wannan kogo ya fita, sai ya fita sai ya nausa, wato sai suka tafi da shi da Sayyidina Abubakar. Ana kira sunan wurin Jabalul Bashimat. Jabalul Bashimat shine daga fitansu daga kogon Sauro, shi Jabalu Bashimat sai suka bi, wato ba shiga kogon suka yi ba, dutse ne irin wanda yake kyafai. Su Larabawa geography su lokacin su suna alama kamar yadda Qur'ani ya bayar alamati bin nujum, ana alama da taurari, ana alama matafiya. Shine yanzu ake amfani da rada, ci gaban zamani, ana amfani da rada, masu jirgin sama suna amfani da rada, masu jirgin ruwa suna amfani da rada, matafiya da suna amfani. To tauraruwan programming ɗin shi sai aka mai da shi wato ta rada, shine ake ganewa. Wannan a ilimin zamani kenan da ake tafiya da shi. To Annabi sallam, su Larabawa su kwatance suke yi da babban bishiya ko da babban dutse ko da wani gulbi ko da wani kwazazzafo ko da wani abu, haka suke misali. To dutsen da bayan da ya fita daga wannan kogon Hira din, kogon Sauro ɗin, dutsen da ya zo ya wuce ta gefen shine ake kiran shi Jabalu Bashimat suka bi. To daga nan kuma Annabi sallam suna tafiya da shi da Sayyidina Abubakar, suna tafiya, yana tafiya, yana tafiya har wato suka je anguwan, wato suka je, wato suka bama Bashimat ɗin yana hagu wato da kogon Sauro ne, yana hagu da kogon, wato dama kenan za a ce ko damansa, yana damansa, kogon Sauro kuma yana hagu. Saboda haka sai suka ba ma wannan, wato su suna tafiya yadda geography suka yi misali kenan. Sai ana manzo Allah sallallahu yana tafiya, suna tafiya har suka je suka tadda wani dutse ana kiran shi Abu Izam.
Sunan wani dutse, dutse ne ana kiran shi Abu Izam. Haka Larabawa su suke misalai da waɗannan hanyoyin tafiyansu. Daga wannan dutse Abu Izam, daga nan kuma sai suka sake tafiya, sai suka wato suka kai wato arewa, wato sai suka yi arewa daga Banu Izam ɗin nan, to arewa suka yi shi, sai suka yi arewa, sai suka kama tafiya. Kaga kenan wato sai suka yi kamar za su yi hanyar Jidda saboda mabiya wanda za su dinga bin su. Sai kuma daga nan har sai suka zo wato Raudatul Ummahani, Ummu Hashim, Raudatul Umma Hashim, wani wuri ne shi ma duka haka sunayen da suke kira misalai da ake yi, Raudatul Hashimat. Bayan daga nan kuma suna kan tafiya, suna kan tafiya, sai suka ci gaba suka zo wani wuri wanda ake kira shi Wadi Fatima. Aka sa ma sunan wurin Wadi Fatima. Haka sunan wurin dai suke kira wannan misalai din a geography su lokacin irin na tafiyar kafa. Daga nan dai manzo Allah sallallahu suna tafiya har suka zo wato gidajen Banu wato Khuza'a. Wannan gidajen wajen Banu Khuza'a ɗin nan sai suka wato ɗibi ruwa, suka nemi a ba su ruwa. Wannan Banu Khuza'a din a wurin ne suka nemi ruwa ainihin suka sha. A cikin tafiyan da suke yi, in ji wato Ibnu Asir ya ce idan aka tambaye manzon Allah, sai a tambaye Sayyidina Abubakar, sayyidina manzon Allah sallam tun da suka tafi Busra za su tafi Iraki, ai babbansa an ce masa ya daina tafiya da wannan yaron. Akwai ire-iren wato irin masana wato wanda suka karanta littattafan farko suna da ilimin littafi. To alaman manzon Allah sallam, ai an faɗa alaman shi a cikin Injila, mun faɗa a cikin Albidaya wan Nihaya yadda aka yi ma Annabi Isa ɗana na Maryamu alaman manzon Allah, aka ce alaman shi tunda Annabi sallam, Annabi Isa ma a cikin Qur'ani an faɗa, wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. To wannan misalin da aka yi, Annabi Isa kaga ya buga misali, akwai wanda zai zo bayan shi, shine wato Annabi sallallahu sunan shi Ahmad, kaga har da sunan shi ya faɗa. To a Injil din an ce manzo Allah sallallahu yana da karan hanci, sannan kuma yana da giran ido cikakke, sannan idon shi bakin nan baki buluk ne, farin nan fari suluk ne, sannan idon shi baya ciki kuma baya waje, sannan kuma wuyansa ma abocin kyawu ne, sannan tsakanin goshin shi wato yana nan wato kamar lu'lu'i ne, sannan wani gumin goshinsa, guminsa wato yana nan yana kamshi kamar turaren almiski. Sa'annan kuma wannan duka a cikin Albidaya wan Nihaya wanda aka buga misali siffan Annabi sallallahu in zai zo. Haka Yahudawa nan suka gane shi yasa suka zo wato Yahudawa da suka zo Madina suka yi base, saboda su sun ɗauka a Madina ne manzo Allah sallallahu zai zauna. Sai Allah kuma yasa aka haife shi a Makka, amma kuma Allah ya karar da rayuwar shi a Madina. To saboda haka sai waɗannan aka buga misali, kuma yana da hannunsa mai kyau ne, kafansa mai kyau ne, da dai waɗannan misalai cikin Albidaya wan Nihaya. To wannan shi tun da wannan wato a Busra da aka ce ma babban manzo Allah sallam ya daina yawo da shi, akwai ire-irensa wanda za su gane. To tun lokacin da aka gaya masa sai aka daina yawo da manzo Allah, sai ya zauna a Makka. To kaga manzon Allah ana jin sunan shi, ga manzo ya fito amma ba a san shi ba, wato ana jin labarin shi ko ina ya buwaya ya yi nisa, amma in an gan shi zahiri ba a san shi ba ne. To lokacin da suke tafiya da Sayyidina Abubakar, in an tambaye Sayyidina Abubakar an ce lokacin da za su hijira wane ne wannan, sai Sayyidina Abubakar ya ce masu da Larabci, sai ce musu wannan yana shiryar da ni hanya ne, yana shiryar da ni hanya ne. To shi kalmarsa Sayyidina Abubakar ya faɗa, wato maganarsa da ya yi na philosophy, maganin da ya yi na philosophy, ya ce wannan yana shiryar da ni hanya. Su kuma mutanen da suka tambaye shi su sun ɗauka bai san hanya ba ne saboda kwane-kwane ko kuma saboda ƙauye, saboda tafiye-tafiye. Amma shi a philosophy maganarsa da yake yana nufin cewa manzon Allah duk wanda ya bi shi ai zai shirya da shi hanyar shigar da shi aljanna ne. Kaga hikiman da yake yi, sai ya ce, sai su ce, ah, to ba da kana zuwa nan ba, ashe baka san hanya ba? Yace ah, to ai wannan ya fi ni sanin hanya, kuma inda zan je nan shine yafi sani. Kaga manzo Allah ya fi kowa sanin lahira. Kaga magana ce ta philosophy sayyidina Abubakar yake. Sai su ce ah, to shikenan. To sai a daina tambaya, sai a ce kuma kai gashi nan kyakkyawa, mai kyawun sura, mai kyau. Sai ce eh, ya fi ni sanin hanya, hanya ne ke shirye da ni. Haka sayyidina Abubakar yake faɗa in an mishi tambaya ya kake tafiya da wani. Kaga in ba haka ba za a kokkofe shi, za a dame shi da kokkofiyan tambaya. Saboda haka sai ya faɗa wannan, to sai ya ɗauki hankalinsu a philosophy, sai ya ɗauki hankalinsu, sai su daina yin shi tambayoyi. To an ce daga nan Annabi sallam.
Suna tafiya da Sayyidina Abubakar, sai suka zo wannan gari da na faɗa muku, suka zo suka nemi ruwa suka sha, aka ba su ruwa suka yi ibada da shi, suka yi ma'ana suka yi abin da za su yi amfani da shi. Daga nan kuma sai suka wuce. An ce wurin nan da suka nemi ruwa, to daga wurin ne aka samu wannan Annabi sallam ya aiki wannan Abu Qisi Alaisi, Abu Qisi Alaisi, wanda ya kai Sayyidina Uthman a Aliyu wato wasiƙa cewa ka taso kai ma ka fara hijira. Wato shine ya kai a wurin ne suka haɗu da shi. Wannan duka wannan tafiye-tafiyen da na faɗa da zango da aka tsaya duka wannan ranar Litini ne. Wannan ranar Litini tafiyan wuni ɗaya kenan da ake magana, wuni ɗaya da aka yi tafiya. Suka sha ruwa, bayan da suka sha ruwa suka huta, shikenan kuma sai suka sake tafiya. Ci gaba da tafiyan da za su yi, sai suka tafi wani wuri ana kiran wurin wato Qara'il, wato ma Qara'il Gamim, Qara'il Gamim. Sai suka tafi wani wuri ana kiran shi Qara'il Gamim, wato inji Ibnu wato Kasir. To daga wurin din suka tsaya Qara'il Gamim ɗin, sai suka tsaya a ranar Litini ɗin kenan. To wannan kaga tafiyan farko. To a wurin ne suka yi base, suka kwana a wannan Qara'il Gamim ɗin. To a ce a wurin ne ya samu ya karɓi ya ba da wasiƙa wannan, inji Ibnu Kasir, aka bawa Abu Waƙisi a Allaisi ya kai wannan wasiƙa ma Sayyidina Ali wajen da suka kwana ɗin nan a nan wurin wannan zango. To yanzu za mu ci gaba da tafiya ranar Talata. To ran Talata Annabi sallallahu sai suka tashi suka ci gaba da tafiya ranar Talata. To ku kalli yadda maganin yake. Sayyidina Ali fa yana Makka yana solving problem, ma'ana wanda suka ba da ajiya da wanda suka ba da bashi da wanda suka ba da ajiya sun je suna bayarwa. Shi kuma manzo Allah sallam wato su kuma suna tafiya da shi da Sayyidina Abubakar suna tafiya. To ranar Talata da suka tashi sai suka yi hanyar wato da za su tafi garin a ce Juhfa. Juhfa ɗin nan za mu muku bayani, wato za su tafi Juhfa kenan. Da suka tashi daga wurin wannan wuri da suka tashi a Qara'il Gamim. Daga Qara'il Gamim nan wurin da suka kwana, sai suna so su tafi, kamar a ce kana Lagos, kana so zaka je ko abun nan misali, ko kana Kano misali, kana Kano zaka je Kaduna, ko kana Kano zaka je Abuja. To kaga dai za a kira sunan wurin misali. Saboda haka sai daga wurin Qara'il Gamim ɗin, wato shine sai suka tashi suna Qara'il Gamim, sai suka tashi. Tashin da za su yi, suna so su tafi Juhfa. Juhfa shine inda ainihin mu mutanen Afirka, Jufan mu inda in za mu tafi Makka muke ɗaukan harami, muke wanka, wato inda ake niyya Juhfa. Amma yanzu Jufan mu ɗin, wannan Juhfa ɗin yanzu ruwa ya riga rufe wajen, in ji malaman tarihi, yanzu yana cikin teku ne Juhfa. To a lokacin manzo Allah sallallahu ruwa bai rufe wajen ba. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu suka nufi wato za su je inda yankin Juhfa yake. Daga nan wato kuma wato sai suka yi wato Garbil Asfan. Garbil Asfan aka sauka. Daga nan kuma sai suka sake wucewa. An ce a Garbil Asfan ɗin nan a wajen ne aka saukar da ayan sallan tsoro. Wannan Garbil Asfan ɗin, Garbil Asfan nan ne ranan aka saukar da wannan aya na salatul khawfi, ayan da ake jin tsoro. Idan kana jin tsoro, ba akwai aya da idan kana jin tsoro ka yi sallah ba? Kusan Qur'ani Allah madaukakin sarki ya fi faɗi maganganu akan sallah. Ba a yadda mutum ya daina sallah ba. In mutum ya mutu ma sallah, an ce babu ibada da mutum na raye zai yi sallah kawai. In ba za ka yi sallah ba sai in baka da hankali. Amma don rashin lafiya, don ciwo, don baka iya juyawa, idan kana za ka yi sallah kana tunani, kana ka dinga kaddarawa, kana kaza, ba sai ka yi abun nan ba, ba sai ka tashi ka yi ruku'u ka yi sujada ba. Kuma idan wato sallan tsoro zaka an faɗa yadda ake yin sallan tsoro duka an tsara shi a musulunci. Amma wannan in mun zo wani lokaci za mu faɗa, domin in mun ce za mu faɗaɗa maganar wato zai cinye lokaci. To a wannan wuri a Garbil Asfal, a wurin ne aka saukar da ayan wato tsoro, a wurin ne aka saukar, saboda manzo Allah sallallahu suna tafiya, kaga cikin tafiyan su akwai tsoro. Daga nan wato daga nan kuma mutanen Makka, Garbil Asfal ɗin nan, daga nan mutanen Makka su kuma daga wurin ne ake yin ake in ka taso daga Makka, in za ka yi tafiya daga ka zo nan wurin, to ƙasar daga nan ƙasar ta fara aiki.
Daga nan ƙasar ta fara aiki. Ina fata an gane. Duk wanda ya fita daga Makka in har ya zo wannan Garbil Asfar ɗin, to ƙasar ta fara aiki. Mun za ka yi tafiya yanzu a Malikiya ba an ce abun nan mil 40 ba, to inda daga mil 40 da zai fara, to misali kamar wannan shi haka Imamu na Malik ya faɗa. To amma wannan Galbil Asfara wurin ne suke yin, wato daga wurin ne suke ɗaukan kasaru. To daga nan Annabi sallam wato suka ci gaba da tafiya. Bayan suna tafiya sai wato sai suka wuce, sai suka tafi wani wuri, wato zai yi wato sauka, wato sai suka tafi wani wuri wanda ake kiran shi Wadil Waija, Wadil Weja. Daga nan bayan sun je Wadil Weja, daga nan kuma suka sake wucewa. Wannan duka wuraren alamomi ne. Sai suka sake wucewa duk da lokacin da yake hijiran nan ne fa, wuraren da ya wuce geography shine suka ba da, ake da ba da misali gashi nan. Wato daga nan sai suka sake wucewa kuma sai suka je wani wuri wanda ake kiran shi Jabalu Jamdan, Jabalu Jamdan. Wato suka je wannan wuri. Daga wannan wuri kuma suka sake wucewa, kamar a dinga cewa daga wannan ƙauye ka je wannan gari, daga wannan gari ka je local government, daga wannan gari ka je wannan, har ka je state. Ina fata an gane. To waɗannan haka shine aka dinga misalin sunayen wuraren a wancan lokaci. Duk da sunayen wuraren a wancan lokaci, ko da ka samu abubuwan da suka yi misali babu, amma za ka samu ginin abun na nan alama, sai a yi wani gini ko wani bus stop ko wani abu haka, sai a mai da sunan garin da yana nan a wannan. Amma na ɗauko muku tarihi ne, asalin tarihin yadda yake, shi yasa na ɗauko muku wannan tarihi. To saboda haka daga nan sai suka tafi kamar inda na ce Waidul, wato Wadil Unaijam, sai suka wuce kuma Jabalu Jamdan. Daga Jabalu Jamdan sai suka sake wucewa wani wuri, wato ƙauye, ƙauye ne ana kiran shi Aspal, Aspalin Aja, Aspalin Amja, Amji, Aspalin Amji. An ce Aspalin Amjin nan sai suka wuce wurin. To daga wurin kuma sai suka sake wucewa wani wuri Bahawaya. Daga wurin nan kuma bayan sun wuce wannan Bahawaya, sai suka sake wucewa kuma wani anguwa, wani ƙauye, wato wani anguwa kamar wato ana kiran sunan wurin Kaiman Ummu Ma'ab, Ummu Ma'abat, Ummu Ma'abat. Suka zo wurin. To daga wurin an ce Ummu Ma'abat ɗin nan wato kamar riga yake wurin, kamar irin dan bukka ne da dan tanti da wurin hakan nan. Ummu, wato wannan sunan wannan ƙauye. Da suka zo wannan wuri, wannan dan kamar riga wanda za a dan wuce, kamar kana tafiya mota zaka ga dan wani ƙauye, ko motan ka ya ɓaci zaka dan tsaya kan wani dan ƙauye. To wannan Ummu Ma'abat ɗin sai suka je wannan shine malamai sai suka ce kamar riga ne a lokacin, kamar riga ne wani ƙauye, amma yanzu duk wuraren ya cacanja. Sai suka daga wurin ne suka ruwa, suka nemi ruwa, suka yi buƙata bayan a wannan ɗan ƙauye ɗin. To daga wurin kuma bayan sun nemi ruwa, wato sun wuce suka ci gaba da tafiya. Wannan dai duka a ranar wato Talata ne ana wannan tafiya. Saboda haka sai suka wuce wani wadi, wadin ana kiran shi Wadil Qadit, Wadil Qadit. To daga nan bayan sun wuce Wadil Qadit ɗin nan, daga nan kuma sai suka je Wadil Kulayya. Wadil Kulayya ɗin nan an ce a Wadil Kulayyan nan shine mutanen Qurayshawa suka turo a je a kamo manzon Allah, wani mutum wanda ake kira shi Suraqatu bin Malik. To a wurin ne ya same su, Wadil Kulayya ya same su. Suraqatu bin Malik ya je ya samu su manzon Allah sallallahu da abun nan. Su kuma manzon Allah sallallahu ga su nan suna tafiya, sai ya ce ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, na gan ku. Sun haura wani kaman dan wani kore haka sun haura. Sai ya ce ku zo, yi shirin zai zabura doki, sai mala'ika ya kifa dokin. Sai ya ce na gane an hana ni ne in same ku. Sai ya ce musu, to manzon Allah sallallahu ya ce ina ma da ka yi haƙuri ka je ka samu, wato an baka kambi na Kisra da na Misra da na wato Farisa da Rum, wato Kisra wato sarkin wannan lokaci. Sai ce ni yanzu yanzu nake so, ga kyauta da aka bayar, duk wanda ya kamo ku raƙumi 100. Sai ya kidai zai tafi, shine mala'ika kifa dokin. Wannan tarihin Suraqatu bin Malik ba sai mun yi ba don mun taba ba da tarihin. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce duka dai wannan a ranar Talata ne, sai suka wuce sai suka je Juhfa. To a wannan Juhfa manzon Allah sallam a wurin ne wato ainihin miƙatin mu din kenan kamar yadda na faɗa. To a wurin ne Jufan nan an ce daga nan akwai Abubakar, wato har ma manzon Allah sallam ya damu a wannan wuri din, ya damu, sai aka saukar da wani aya.
Ayan Alkur'ani. To aka saukar da aya a cikin Alkur'ani. Idan mun zo za mu yi bayanin ayan da aka saukar a wannan wuri inda Annabi sallam ya damu, wato ranar Talata kenan a Juhfa. Yanzu sun iso garin Juhfa, mu ma za mu takaita a wannan wuri Juhfa din. In mun zo za mu tashi wato episode na ci gaba, wato faifayi da za mu ci gaba, wato shine wanda za mu tashi akan magana akan Juhfa inda suka kwana. Annabi sallam a wurin hankalin shi ya tashi, manzon Allah sallam aka saukar da aya. Za mu faɗi ayan kuma mu faɗi abin da kuma ayan ta kunsa in mun tashi. Don rana uku za mu ji kuma rana na uku za mu ji yadda tafiyan kuma ya kaya. An ce dai duka dai shi kuma to a wannan Juhfa inda suka sauka ɗin, to kuma ranar ne Sa'idina Ali ya fara tafiya, shi kuma ya fara fitowa daga Makka. Sai dai tafiyan su akwai bambanci da tafiyan Sayyidina Ali da na manzan Allah. Su manzan Allah suna tafiya da safe, suna yin tafiya da safe, da dare su kwanta. Shi kuma Sayyidina Ali da rana yake wato da dare yake tafiya, da rana kuma sai ya ɓuye ya bacci. Haka tafiyan suke yi kamar yadda muka ji. To insha Allah za mu yi bayani in mun zo, ku ji har inda aka je Quba da masallacin da aka gina a Quba, mu muku bayani da Masjidil Dirar. Za mu yi waye ya ɗauki sponsoring din masallacin, su waye suka gina, su waye suka ba da gudumawa, su waye suka taimaka, mutane nawa ne a cikin gudumawan, me yasa suka gina wannan masallacin Masjidil Dirar. Sannan masallacin Quba waye gina shi, yayi aka yi, yayi kaza kaza, yayi kaza, duk za mu ba da bayani in mun zo wato ci gaba wato ana wannan tashi da za mu yi. Muna fata Allah ya muku albarka. Yanzu ku riƙe, Sayyidina Ali ya taso daga Makka yau a Juhfa kenan, tunda su manzo Allah kuma suna jifa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.